Kai korafinmu zuwa ga babban sakataren gwamnati kamar yadda mai girma gwamna ya umarci mu yi haka jiya. Mun tafi kuma tare da dukkanin hujjojin da ake da buƙata, mun saka su a cikin CD da flash, mun danka wa gwamnati shi. Abinda mu muke kira zuwa gare shi shine ya kamata gwamnati ta sani wannan gari namu na Kano gari ne mai albarka, gari ne da aka shaide shi da musulunci da kwanciyar hankali da soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kuma abinda mu muke korafi ba wani abu ba ne wanda yake taba wani mutuncin, a'a, abu ne da yake taba mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda wajibi ne ga duk wanda ya kiran kansa musulmi ya zamanto ya tashi tsayin daka wajen kare mutuncin Annabi. Duba da yadda Allah subhanahu wata'ala yake nunawa duniya cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama jallayi ne, in an taba shi wajibi ne. Allah ya gaya mana ku yi imani da shi, lituminu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu. Allah ne ya wajabta mana dole ne mu girmama manzo Allah, dole ne mu taimaka masa. Allah ne ya gaya mana annabi wa aula bil mu'minina min anfusihim. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi dukkanin mu'mine muhimmanci fiye da dukkanin kawunansu. Allah subhanahu wataala shi ya gaya mana ma idan muka ɗauki sansa da san Annabi a ƙasa da wa'insu abubuwanmu na duniya, to mu fasikai ne. Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakin tardawna ahabba ilaykum min Allah wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi. Sai Allah ya ce fatarabbasu hatta yati Allah bi amri wallahu la yahdi al-qawmal fasiqin. Haka idan ka shiga cikin ayoyin Alkur'ani da dama za ka ga idan kafirai sun saki murya, sun saki baki ga manzo Allah, Allah yana gaggawan gyara musu. Da suka ce ayyinna la tariku alihatina li sha'irin majnun, shin za mu ƙyale wannan allolan namu ne ga wanda yake mawaƙi a saɓanin abin da yake hankali? Ba zan iya fassara kalmar ba. Sai Allah subhanahu wataala ya ce bal ja'a bil haqqi wa saddaqa al mursalin. A'a, ba fa mawaƙi ba ne ba, da gaskiya ya zo. Kai, abu fa na ɗan adam ne ma suka jingina wa Annabi shi, Allah ya ce ba a yi wa Annabi haka. Kafirai ne suka ce yaya za a aiko musu mutum da yake zuwa kasuwa, wa yamshi fil ya'kulu ta'am wa yamshi fil aswaqi, yana cin abinci yana zuwa kasuwa. Allah subhanahu wataala ya ce a hirɗinku Annabi ba a yi mishi haka. Har ya gaya musu to idan haka ne ai sunan annaba ma sun yi, wa ma arsalna qablaka min al-mursalin illa annahum la yakuluna ta'ama wa yamshuna fil aswaq. Saboda haka idan mutum ya duba nasoshi da yawa zai san Annabi jallahi ne ba a taba. Ba muna magana ba ne akan karan kanmu ko mutuncinmu ko mutuncin iyayenmu ko kakanninmu ko malamanmu. Muna magana ne kan mutuncin mafi tsadar halittar Allah, wato manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Lalle ya kamata gwamnati ta duba akan wannan abin. Muna jin tsoron abin da zai iya dawowa. A fitina ne da idan ta buɗu da gwamnati da talakawanta ba wanda zai iya kulle wannan fitinar. Allah ya gaya mana ne wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya zauna mana da ƙasar mu lafiya, ya kuma ba wa gwamnati iko da dama da za ta daƙile irin wa'annan abubuwan da ake yi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.